Manyan application guda 10 masu matuƙar amfani a waya wanda za ka iya amfani da shi a wayarka ta Android ko iPhone. Application na farko shine muke kiransa da suna Google Authenticator. Google Authenticator application ne wanda zai taimaka ma wajen ka ƙara wa duka account ɗinka na social media tsaro, wanda ba wanda ya isa ya shige su in dai ka saita da shi. Application na biyu shine Task. Wannan application ɗin wanda ake kiransa da suna Task shine amfaninsa ka tsara abubuwan da za ka yi yau da kullum. Application na uku sunansa Kurkacha. Kurkacha amfaninsa shine za ka yi amfani da shi wajen ka iya gano inda wayarka take, musamman ka saka ta a gida ko a ɗaki ka rasa inda ka ajiye ta, to in dai ka karɓi wata wayar ka yi amfani da email ɗin da ka rijista da shi, za ka iya gano shi. Sai application na huɗu shine Productivity Launcher. Productivity Launcher, wannan application ɗin kamar yadda kuke gani zai mai da duka application ɗinka ne su zama jerin kamar lambobin waya, kuma amfaninsa shine zai faɗa ma kowane application tsawon lokacin da ka shafe a cikinsa, wanda ta wannan application ɗin zaka gane wane application ne fi jama lokaci domin ka saita rayuwarka. Sai application na gaba wanda ake ce ma Snapseed. Wannan Snapseed ɗin idan ka danna plus icon zai kai ga gallery ɗinka, zaka iya adding ɗin hoto ka yi editing ɗinsa. Sai application na gaba na shida shine abun nan Shelter. Shi kuma Shelter amfaninsa shine zai raba application ɗinka guda biyu, ɗaya ya zama na aikinka, ɗaya ya zama na personal ɗinka. Sai application na bakwai shine Off Time. Amfaninsa shine zai baka dama ka saurari littafi na tsawon minti 15 a kowane rana, wanda kuma application ɗin yana ƙunshe da littattafai da yawa masu matuƙar amfani. Sai application na gaba na takwas shine Lockwatch. Lockwatch application ne wanda zai baka dama ka saita shi ka sa email ɗinka, duk wanda ya ɗau wayar ka yi ƙoƙarin buɗe ta zai turo ma da hoton wanda ya ƙoƙarin taɓa wayar ka ta email ɗinka. Sannan idan kana tunanin wani ya ɗauka ko ya tafi da ita ba tare da sanin ka ba, za ka yi amfani da wata wayar ka sa email ɗinka ka bibiyi wayarka. Sai application na gaba wanda muke ce ma Lensa. Shi kuma wannan Lensa ɗin amfaninsa shine za ka editing ɗin hotonka ne yayi kyau, ya clear sosai. Sai application na 10 wanda yake sunansa Blinkist. Kuma amfaninsa shine za ka iya samun damar sauraron littafi guda ɗaya a kowane rana a kyauta, wanda zai ƙara ma ilimi, zai taimaka ma yau da kullum. Kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da subscribe da channel ɗina da kuma following ɗina. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.